Gaskiya ta bayyana ƙarara a kan babban dalilin da ya sa shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu ya rasa muƙaminsa. An bayyana dalilin da ya janyo shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya rasa muƙamin nasa. Ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan bidiyon domin jin cikakken labarin. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, ya rasa muƙaminsa. Rasa muƙamin nasa ya biyo bayan wani babban dalili wanda za mu bayyana muku shi nan ba da daɗewa ba. Gwamnan jihar Imo, Hope Uzodinma, shi ne ya shawarci Sanata Abdullahi Adamu da ya yi murabus daga kujerar shugabancin jam'iyyar ƙasa bayan ta tabbata ana shirin tsige shi daga kan kujerar tasa. Ana dai zargin Sanata Abdullahi Adamu ne da salwantar da kuɗi wanda ya kai har Naira biliyan 32 da jam'iyyar ta samu wajen siyar da fam ɗin takara lokacin zaɓe. Majiyoyi daga cikin jam'iyyar sun gaya wa jaridar The Cable cewa mambobin kwamitin gudanarwa ta ƙasa (NWC) za su kaɗa ƙuri'ar rashin amincewa da Adamu da Omisore a ranar Litinin, inda za a tsige su a ranar Laraba wajen taron majalisar zartarwa wanda Shugaba Tinubu zai jagoranta. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.